Kana so ka yi aure, shiga ne. Allah ya shigar da kai alaram. Kamar yadda muka sha faɗa, kusan ko ina a cikin Alkur'ani addu'a ne, saboda addu'ar ma ita ce ibada. Inda ba don addu'a ba ma, da ba ruwan Allah da mu. Qul ma ya'ba'u bikum rabbi laula du'a'ukum. Kuma ko ita sallah da ake yin ta, ana yin ta ne ai don addu'a. Asalin ma ma'anan sallah shine addu'a. Shi yasa daga ka fara ta da addu'a za ka fara. In ka fara ta, ka nemi addu'a akan Allah ya tsare ka daga shaiɗan. Ka yi du'a ul istiftah, ka nemi Allah ya tsare ka daga shaiɗan. Ka karanta Fatiha, ita ma ƙarshen ta addu'a ce. Ihdinas siratal mustaqim zuwa ƙarshe addu'a ce. Ka karanta wata sura, duk surar da ka karanta tun daga ƙasa kai ta yin sama. Qul a'udhu bi rabbin nas addu'a ce. Qul a'udhu bi rabbil falaq addu'a ce. Duk inda ka je a cikin Alƙur'ani addu'a ne. To shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce ka riƙa haɗawa da yawan addu'a. Rabbi adkhilni mudkhala sidiq. Al-mudkhal masdar ne na wato adkhala yudkhilu mudkhalan. An gane ko? Ko kuma idkhalan. Don haka adkhilni idkhala sidiq shine mudkhala sidiq. Allah ka shigar da ni shiga ta gaskiya, ka fitar da ni fita ta gaskiya. Wannan tana ɗaya daga cikin addu'o'i jami'a wanda mutane da yawa ba su faɗaka ba a kanta. Duk harkar da kake a duniyan nan, ko dai ka shiga ne ko ka fita. Duk harkar da ka gani a wannan duniyar, to ko ka shiga ko kana nema ka shiga, ko ka fita ko kana nema ka fita. Ina so ku tuna mun wani abu a duniyar nan da ba shiga ne ko fita ba, babu shi. Idan kana neman wani al'amari na rayuwa, kana so ka shiga ne. Kana so ka shiga makaranta, shiga ne. Kana so ka shiga wata sana'a, shiga ne. Kana so ka samu jari ka shiga harkar kasuwa, shiga ne. Kana so ka yi tafiya zuwa wani gari, shiga za ka yi. Kana so ka yi aure, shiga ne. Allah ya shigar da kai alaram. Duk abin da ka gani a rayuwar nan shiga ne. Sannan bayan ka shiga kuma kana so ka fita lafiya idan mai kyau ka shiga. Duk abin da ka gan shi a duniyar nan, in ka shiga kana so ka fito lafiya. Ko gidanka ka shiga kana so ka fito lafiya. Ko masallaci ka fita kana so ka shiga kana so ka fito lafiya. Ko garin ku ka shiga kana so ka fito lafiya, ballantana ka shiga garin wasu. Ko wuri mai aminci ka shiga kana so ka fito lafiya, ballantana ka shiga inda ba aminci. Duk sana'ar da ka shiga kana so ka kare ka fito lafiya. Duk matsayin da ka hau kana so a ce ka gama ka fito lafiya. Duk wata harkar rayuwar nan da ka ganta, ko ta addini shiga ne, ko ta rayuwa shiga ne, ko kuma fita. To wannan addu'a ce da ta game duka. Ya Allah, duk abin da zan shiga ka sa in yi shigan gaskiya. Ya Allah, duk abin da zan fita ka sa in yi fitar gaskiya. Menene ma'anar shigar gaskiya? Wato shigar da Allah Maɗaukakin sarki zai sa rabon alheri a cikinta shine shigar gaskiya. Wane ya shiga da gaskiya, wane ya shiga da sa hannun Allah kenan. Saboda al'amarin ya zama irin wanda Allah zai yarda da shi ne. Allah baya shiga cikin harka sai ta gaskiya. Idan ka shiga kana so ka iya fitowa, ba wanda yake iya fita cikin nasara sai mai gaskiya. To Allah ka sa in shiga da gaskiya kuma in fito da gaskiya. Duk abin da Allah ya sa hannu a ciki to abin gaskiya ne. Allah baya shiga cikin harkar barna. Inna Allah la ya'muru bil fahsha. Sannan Allah ya ce a kome za ka yi ka zama cikin masu gaskiya. Ya ayyuhal ladina amanu taqullah Wa kunu ma'as sadiqin, ku zama cikin masu gaskiya. Don haka duk inda za ku shiga, ku shiga da gaskiya, duk inda za ku fita, ku fita da gaskiya. Sannan shiga da gaskiya ita take sa in ka shiga ka yi abin da ya kai ka. Wanda bai shiga da gaskiya ba, in ya je sai ya yi shiriri ta ya fito, bai yi abin da ya kai shi ba. To duk irin wannan fa ba a samun nasara fa sai a hannun Allah. Allah ne yake riƙe da biyadihi malakutu kulli shay, makullan komai a hannun Allah suke. Shine yake sa maka abu ya zo maka daidai, shine in ya ga dama sai ya wargaza abun sai ya zo ba zai zo maka daidai ba. In Allah ya ga dama ka shiga da gaskiya sai ba za ka fito da gaskiya ba. In Allah ya ga dama ka shiga ba gaskiya sai Allah ya sa ka fito da gaskiya. In Allah ya ga dama sai ka shiga da gaskiya ka fito da gaskiya. Gaskiyar ita ce abin da zai sa ka yi nasarar duniya, ka yi nasarar lahira. Ko da za ka yi nasarar duniya, idan za ta jawo maka asarar lahira to ba gaskiya ba ce. To Allah Maɗaukakin sarki shine yake da hannun da zai ɗora ka akan daidai. Wannan shi ne gaskiyar, shi ne ma'anar wannan addu'ar: ya Allah, ka sa in yi shigar gaskiya a cikin dukkan al'amurana na addini da na rayuwata. Ya Allah, idan na zo fita, Allah ka sa in yi fitar gaskiya a cikin dukkan al'amurana na addini da na rayuwa. Addu'a ta yi ko ba ta yi ba? Kuna yin ta? Ba kwa yi. Yana ɗaya daga cikin abin da addu'a ce ta cikin Ƙur'ani, laƙani ne daga Allah da kansa, kuma ba ku ya ba wa kaɗai ba, sai da ya fara gaya wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ka riƙa wannan addu'ar, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riƙe ta. Suka ce ɗaya daga cikin sirrin da Allah ya bashi kenan na nasarar shiga Madina tun kafin ya yi hijira. Sai Allah ya saukar masa da wannan aya, ce kai ta yi, ka san akwai aiki a gaban ka, zaka bar garin da shi ka sani, baka da exposure na rayuwar wani gari, kuma zaka je garin da in ka je zaka yi ta zama a can har ƙarshen rayuwarka. Zaka je garin da zai sa ma zaka canza citizenship. Zaka je garin da zaka samu mutanen da ba da suka saba rayuwa ba. Zaka je garin da zaka haɗu da mutane irin waɗanda baka saba gani ba. Baka san munafukai ba sai ka je can. Baka san Yahudu ba sai ka je can. Baka san Nasara ba sai ka je can. Baka san bambancin almuhajiruna da al'ansar ba sai ka je can. Don haka lallai ka nemi cewa, kuma baka san yadda ake yaƙi ba sai ka je can. Kuma nan bi kake, baka zama shugaba mai cikakken iko ba, can za ka je Allah zai baka ragamar harkokin addini da na rayuwa. A nan iya ka ja mutane sallah, amma ba kai ne mai faɗa a ji ba. Can kuma za ka je ka zama commander in chief ne. Don haka ka ce Allah ka shigar da ni shigar gaskiya, sannan Allah ka sa in gama lafiya in yi fitar gaskiya. Wannan shine ma'anar wannan addu'ar. Rabbi adkhilni mudkhala sidq wa akhrijni mukhraja sidq waj'al li min ladunka sultanan nasira. Ku amsa mana: Rabbi adkhilni mudkhala sidq wa akhrijni mukhraja sidq waj'al li min ladunka sultanan nasira. Wannan addu'ar kawai kai ta yin ta akan dukkan al'amuranka na duniya, zaka ga al'amarin Allah da sauƙi da kuma albarka a ciki. Duk abin da ka sa a gaba kawai kai ta karanta wannan addu'ar. Za ku ji an ba da wata addu'ar, gobe a ba da wata. Ai duk Qur'ani addu'o'in ne ga sunan da yawa. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama suka ce wannan ita ce sirrin da ya riƙe, sai Allah ya sa tun da ya shiga Madina cikin nasara yake har ya kwanta dama, alaihi afdalus salati wassalam. Kuma duk mutumin da da ya masa ba daidai ba, sai da manzan Allah ya samu ɗaukaka a kansa, ya samu damar ya rama, sai dai shi ya yafe. Kuma tun da ya shiga Madina da kafar dama, sai zaman ya yi daɗin da bai sake fita ba har sai da Allah ya sa ya kwanta a garin. Sai zama tun da ya fita daga Makka kuma ko ya sake zuwa Makka sai dai ya kasaru, ya bar garin kenan, ya koma ɗan Madina. In ya zo Makka yana matsayin bako ne, saboda Allah ya sa ya yi shigar gaskiya wa Madina. Kuma daga fitarsa a Madina bai bar garin ba, sai dai ya fita koma ga Ubangijinsa. In zai tashi a ranar kiyama ma sai dai ya taso daga Ardul Madina, saboda ya yi shiga mai kyau.